Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina cikin faɗin duniya, barka kowa da yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da kan zakulo muhimman batutuwa kuma ya gayyato muhimman mutane domin su yi sharhi, su yi fashin baki da kuma faɗakarwa. Kamar yadda kuke gani, yau muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da shugaban ƙungiyar damben jihar Sokoto. Haka zalika kuma shugaban ƙungiyar a Young Traditional Boxers Association of Nigeria, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal dan Sokoto. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Haka zalika tare da ni akwai 'yan jarida daga gidajen talabijin da dama, musamman da hannuna na hagu akwai Jamilu Ibrahim Jamash mai a tashar Dambe African News, akwai babban referee mu Alhaji Aminu Kano, akwai kuma Alhaji Muhammad Sani Gidan Dare, a ma'aikaci a gidan rediyon Vision FM da ke nan Sokoto. Haka zalika akwai Jaruman Dambe TV, akwai Gidanmu Arewa, akwai Dimalan Abasu TV, haka zalika akwai 'Yan Mazan Jiya TV. Dukan su ne maka barka da zuwa cikin wannan shirin. Makasudin shi wannan tattaunawa, ranka da shi ne, so da yawa kakan zo da abubuwa sabbi, ba don komai ba sai jawo ra'ayin 'yan kallo da kuma inganta ita wagga wasa. Wannan karon sanarwa ta bayyana cewa akwai wasanni guda uku da ka hada, wayanda ma yawansu yana iya yin haka nan, ya danganta ga yadda abubuwan su haka. Dambe tsakanin Ɗan Aliyu da Garkuwar Cindo, Musa Ali Kanin Bello Garkuwar Cindo, haka zalika Autan Mamman Garkuwar Cindo. Duka wannan guda uku 'yan damben, ko in ce zuwa huɗu, 'yan dambe ne waɗanda sun kai tasiri, sunansu sananne ne, waɗanda ake ganin ma cewa wasunsu ma suna dab da aje wasa, amma kuma ka jawo su, ka haɗa su, kuma ka haɗa su a garin Sokoto. Wani damben ba a taɓa yi ba, yanzu za a fara. Shin menene natija? Me ka hanga? Me hake son ka nuna ma 'yan kallo game da shi wannan damben?
To, assalamu alaikum. Na farko dai yau ina tahe ne da wani abu wanda nake ganin ya kamata a ce 'yan kallon jihar Sokoto sun samu. Tun da muka fara dambe a nan jihar Sokoto, masu shigowa kallon dambe suna ba mu goyon baya. Idan kana business, ya kamata ka yi targeting customer ka. To ni kullum ka ga na yi abu ina yi, menene zan yi musu don su ji daɗi? To this time around sai ni hidda naira miliyan 1. Wannan miliyan 1 sai ni ba waɗannan 'yan dambe ita. Idan aka ce Garkuwan Cindo, babu wani suna ko wani mai son dambe ko mai kallon dambe wanda bai san waye Garkuwan Cindo. Idan ka ce Ɗan Aliyu Zaki na Arewa, duk Najeriya in ana magana dambe, ana magana Jamus, Arewa kenan, babu wanda bai san Ɗan Aliyu ba. Idan ka ce Masheƙi Autan Mamman, in ka lura duk waɗannan guda ukun da shi Musan Gyalange, shi Musa da shi da Garkuwan Cindo ba su taɓa dambe ba. Abinda ya bani sha'awa, na shekara 2 zuwa 3 ina ƙoƙarin ya za a yi su dambe. Mutane su sani Musa shi ne wan Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello ƙanin Musa ne, amma ita ɗaukaka ta Allah ce. Na lura Musa ne ɗai ɗan dambe na Arewa wanda ka iya tashi shi shiga jihar Kebbi cikin Gurma ɗaya wata ɗaya cikinsu. So Musa na ga yayi dambe da kowa, why not Garkuwan Cindo? So na yi tabi, na yi tabi, na yi tabi, har yau Allah ya ban sa'a ina son su yi dambe domin in ƙara sa wani abu cikin history na dambe. Wannan dambe da za a buga a Sokoto dambe ne wanda kowa na son gani ne. Kuma idan za a yi shi sai dai ka ɗauki ra'ayinka ka ce ga inda za a. Amma babu mai iya cewa ga da wannan dambe zai karewa sai an tashi.
Kafin ka ci gaba, Garkuwar Cindo Dan Ali, Garkuwar Cindo Musa, Garkuwar Cindo Autan Mamman, why Garkuwar Cindo against three?
Thank you.
Me yasa ba a ce Autan Mamman against three ba ko Musa against three?
Abinda ya sa ni haka, akwai masu ganin cewa Garkuwan Cindo lokaci yayi na shekari. Ni kuma na faɗa mai, apart from wannan damben da zai yi, akwai special kyauta wadda a tsakanin da shi idan ya yi wannan, kuma cikinsu su uku ya an kace shi ya samu nasara. Ina son kowa shi sani Damben Garkuwan Cindo bai ƙare ba. Kuma ya tabbatar mini shi babu wani mai dambe Najeriya wanda ya kaso. Abinda ma mun kai in sa mai mutum 10. To sai ni ɗauko waɗanga da nisan su ne best rival ɗin yau. Musa da Garkuwa, yau za a yi rivalry yau a Sokoto. Yau za a yi dambe a Sokoto. Shi dai Musa yana gani yana da experience, yana gani ya san dambe. Shi ko Garkuwa bai ɗauki Musa ko ɗan dambe ba. Don shi na ganin waye Musa, ni an kwasa Musa, ni Musa ya sani. So wannan shine dalilin da ya sa ni haɗa Garkuwan Cindo da Musa. Autan Mamman mashiƙi ne. Autan Mamman ɗan dambe ne. Autan Mamman mai experience ne. Sun yi dambe da Garkuwa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Amma wannan damben ba a taɓa yin shi a jihar Sokoto. So na lura na iske 'yan kallon jihar Sokoto ana ta gardama akan Autan Mamman Garkuwa, Autan Mamman Garkuwa. Shi na nice musu, to ku ya insha Allahu sai na haɗa muku Autan Mamman da Garkuwan Cindo a jihar Sokoto sun yi dambe don wannan gardamar ta ƙare. Shi kuma Aliyu, ni dai ban san ko kai ba, kilan ka sani, Aliyu ya taɓa zuwa Sokoto ya dambe?
A'a.
To Aliyu, wannan dambe shi ne To wannan shi na ƙarami bai zo ba.
Ya taɓa zuwa yana ƙarami gaskiya.
Wannan shine damben Aliyu na farko a Sokoto. Duk wanda ke Jamus Arewa yana son ganin Aliyu, to ga Aliyu ya to Sokoto. To kai ma Aliyu challenge ne, ka san Garkuwa, Garkuwa ya san ka. Ka san Garkuwa, Garkuwa ya san ka. Ko gida na koyi dambe ya kai guda huɗu ko biyar. Don haka na ga ya kamata ka taho kai ma mutanen Arewa da mutanen jihar Sokoto su ganka, ka samu naka alheri wanda kowa ke samu. So wannan shine motivating ɗina. Wanga shi Garkuwa da kaga na samu mutum uku on test yake. Shin Garkuwa na nan ko babu Garkuwa? So wannan damben uku shi zai determining ga masu ganin Garkuwa ya tahi ko maganzan Garkuwa na nan. So wannan shine. Kuma su dukansu su ɗin nan kowa zan samai mutum uku kamar yadda na samu Garkuwa, don kowane su shi ma ya amfana da abin da ake.
To mai girma ambassador, mun gani cewa ka sa wannan wasa. Shin akwai wani tanadi da kai wa Kudawa da su ma suna suka kudan dambe? Na ga cewa dan tsakanin Gurmaɗa ne da arewata wannan dambe.
To kaga Kudawa na so in ɗauki mutum biyu, kuma Allah duk ya sa ba su da lafiya. Akwai Zazu, kowa ya san halin da Zazu yake ciki yanzu, muna mai fata Allah shi ba shi lafiya. Akwai Dogon Cisco, shi ma ya samu matsala da ƙafashi. Already Kwasila yana nan, shi na da final wanda zai fuskanta. So wannan su ma idan Allah ya ba su lahiya, su ne nike ganin aka iya comparing as input ɗinsu cikin waɗanda mutane. Don in Allah ya ba su lahiya, duk wanda ya samu sauƙi, insha Allah shi ma za mu kawo shi nan, domin muna son duk wata gardama ga jihar Sokoto, don kun san an tsere mu daga dambe yanzu. So abubuwan nan muke son mu dawo mu yi putting ɗinsu into record, ya zamanto duk wata magana wadda za a yi ta dambe a ce wani ya zo, a ce wani ya yi, na ga wani, na san wani, ga abin da wani ya yi a gabana. Wannan shine abin da ya bani sha'awa na in yi wannan.
To a cikin tattaunawar da ake yi gaba ɗaya, na fahimci cewa ka ce Garkuwan Tudu, ka ce Garkuwan Cindo. To idan muka kalli Musa na Ali Kanin Bello, Musa na Galanke, a cikin irin tarihi da irin tafiya da yake yi da ganin ya je har birnin Kebbi, sai ɗan dambe ka kai ɗan dambe. Ni a nawa ganin Garkuwa ba komai ba ne. Kana da wani dalilan da zaka iya ba ɗan kallo ya gane cewa wane ne Garkuwa?
Eh to ni Hujjata a duniya ta dambe, a nau shekara 11 na experience na dambe, na zauna da Horo, na zauna da Shagon Mada nan da ƙasa ƙasa, na yi dambe da Sanin Gidan Ɗan Kande a wata 2.
A idon Musa Galanke.
Ni ban san yaro mahaluki a Najeriya a ga harkar dambe wanda a da dambe da experience ɗin damben da ya Garkuwar. Saboda na zauna da shi shekara ɗaya, na taɓa ɗauko kudu guda bakwai, arewa bakwai, su 14 ne tara mai gida guda a Katsina. Shine first time ɗin da Garkuwa ya zo, kuma har Garkuwa ya bar gidan nan babu mutum guda wanda ya kashe shi. Sannan daga shi sai Bahagon 'Yan Sanda, sai wannan ɗan Aliyu. A zamana da 'yan dambe, su ɗaya nisan 'yan damben da nika dibi in ce mai kaka kowane su yau in ka ce to dambe bai ɗauka, akwai mai buge shi. Yanzu shi Garkuwa in yanzu ka kire dariya ma zai sai zai ai shi bai ko da dambe wa an Musa Gelange Musa ya sani. Don haka yau ina son in ga quality na Garkuwa, wancan Garkuwa da ni sani. Shi kuma Musa Da kace kana ganin yana da experience, shi ma dama Garkuwan ya kabila. Don har yanzu duk wanda ya dambe a Najeriya, in bai dambe da Garkuwan Cindo, bai gane quality.
Ka yi wata magana ka ce ka sa shi on test. So da yawa testing ko a ce gwaji na mutum yakan zo ta hanyoyi da dama, misali shi irin wannan dambe haka. Akwai matasa, akwai kuma su waɗanda dama abokan damben su ne. Ana cewa lokacin shi bai ƙare ba. To akwai waɗanda su suna lokacin. Me yasa ka ki kawo masu lokacin su yi damben da shi, sai ka sa kuma waɗanda dama an sha ganin yadda ta kayawa tsakanin su?
Eh, dalili saboda mutanen jihar Sokoto. Yanzu Sokoto ba su taɓa ganin dambe Musa da Garkuwa ba.
Haka.
Sokoto ba su taɓa ganin dambe Autan Maman da Garkuwa ba. Sokoto ba su taɓa ganin dambe Ɗan Aliyu da Garkuwa ba.
Haka yake.
Ni kuma target ina mutanen jihar Sokoto. So na yi wannan ne domin na faɗa maka kullum sai wani ya tarar, kullum sai na iske ana gardama akan Garkuwa, akan Ɗan Aliyu, akan Autan Maman. To shi nasa wannan dambe na Musa ni ka son a yi shi.
Ka yi magana quality na Garkuwar Cindo, duk da baka heɗe magana kowa ya gane abin da aka nufi ba. Ka zauna da shi shekara, ka ga yana hatsabibanci. Menene ya yi? Menene aga da Garkuwar Cindo in ya shiga cikin hili wanda baka gani ga sauran 'yan dambe ba?
Abu huɗu ne.
To.
Garkuwa ya yarda da cewa duk wanda zai dambe da shi, shi zai buge shi. Bai taɓa yarda akwai mai iya buge shi ba. Garkuwa duk sadda ya shiga cikin hili, ka dibe shi fahimta har ƙara girma ne ga yana yi, za ka ga yana taɓa ƙirai. Garkuwa bai ko saura fali ya ɓata minti 2 ko minti guda ba a ba su dama su yi dambe ba. Garkuwa ko dambe aka yi an ka ce a taya sha ruwa, za ka ga sai ya tadda jidali. Kuma in ka san wane ne Garkuwa, Garkuwa ya sha buge mutum ya ce tashi ban yarda ba, a ƙara, ya koma buge ka ya ce. So Garkuwa na da quality waɗanda ka burge duk mai son dambe idan ya shiga cikin
To ni kuma idan muka kalli dambe na Musan Gyalange, akwai damben da ya fafata a Birnin Kebbi da ya daki abokin fafatawansa a dambe, sai daga baya ɗaya Birnin Kebbi ta ɗauka. Kana nufin cewa zai share musu? Kana ganin cewa idan suka haɗu da Garkuwar Cindo zai iya abin da zai share abin da Musa da Kanin Bello ya Birnin Kebbi?
Wallahi Musa, kowa ka bari Musa shi buge shi, wallahi akwai matsala.
Shine na ce ai kana kururuta.
Shi Musa shi bai ko Garkuwa ɗan dambe ba. Ya tabbata mini inda ya nuna yana sauka ga Garkuwa, ba in an buge Garkuwa kuwa shi kai koma towa ba, to shi bari shi buge shi gani. Don haka shi Musa underdog ne ga wannan. As far as challenging Garkuwan Cindo, abin da nika ni da underdog, turan da kake duniya baka taba ganin Musa cikin dambe na competition ba, ko na mota, ko na sarauta, ko na wani abu. Musa ya ɗauki dambe sana'a, kuma inda take da wuyar can shi ka zuwa shi ta. Zai shiga Birnin Kebbi, kowace lo a gaman duk inda guruma ɗaya ke Najeriya, wanda ka ɗaga hannu ne ce ɗan dambe na, babu wanda Musa ka zo. Amma ina son shi haɗu da Garkuwan Cindo yau a Sokoto.
Yaban da ake da kan nuna cewa Garkuwa yana cin bugu. Abin da ake son ka nuna kenan.
Kuma shi ko Musa yana da ƙwarin laushi.
yana da ƙwarin
To wannan magana ma ajiye ta amana kai tsaye cewa dai wasa sai an tashi.
Wallahi komi ka ce
Mu koma kan Autan Mamman.
Kafin mu je, akwai magana guda.
Na'am.
To.
Ai ya kamata mu kulle, saboda duk da ban ce kai expert ne wurin betting ba. Yau idan an ka ce damben nan ka sa kuɗi wuri guda, wa kake ganin zai yi nasara ga wasan nan? Ina kake ganin wasan za ta je?
Ni ka kawo ga tambaya?
Eh, draw, winning ko kuma
To ba zan ba da a wannan ansa ba, saboda ni ne ciyaman na gidan.
But nan kana magana ne a matsayin mai sharhi. A'a.
Ka san, eh, tsaya ka ja. Tsaya ka ja.
A'a, ni ban yadda aka yi magana a matsayin dan mai gidan dambe ba yanzu.
A'a, to zan faɗa maka hujja.
Yanzu sharhi muke yi.
Eh, sharhi muke yi.
Ba harkar ƙungiya muke yi ba.
Amma mutane ba za su fahimci abin da muka nuhi ba. Ya kamata ka gano inda muke.
Me yasa? Me yasa?
Yanzu bari in baka misali. Ni riko hannun ɗan dambe ni hurza mai ruwa. An ka to an kai dambe, an ka buge shi, an ka ce ni ne wani abu. Wallahi al'amin, an kai yanzu jihar Sokoto har tsoro nika in ɗan dambe zai dambe in taɓa shi.
To amma kuma kana da al'ada cewa yau ina wuri kaza.
Eh, to cewa ina wuri kaza.
Kuma wurin da kake nasara.
Eh, to babu komai, ban dai taho ba.
To kuma sai on camera za ka ji tsoron wannan magana.
Ban taho ba kuma ban taɓa ka ba. Ina da iko in koma arewa yau, in ni ga an ɓata mere arewa in yi Gurmaɗa.
To
In an kai mere nawa in yi kudu.
Baka ba da wannan ansa ba. Ka kawo dalili cewa-
Ai ga sunan ga
Ga Jamash nan.
Jamash,
Eh,
To, eh.
ya kake ganin wannan wasa?
Eh, na faɗa maka cewa ni a yadda nake kallon wannan wasa, Mun zo na mun kalli wani wasa da ni da Muhammadu Suleiman Gidan Dare na Musan Gilange da ya buga wasan cikin ɗan lokacin nan. Cewa har yanzu duk wani ɗan Guramada yana jin wannan ƙarfin takaicin da aka buga dan ba abin da ke bi. Ina ganin kamar musabbabin wanda duk wanda ya zo zai shaida wannan wasan da cewa Musan Gyalange dan dambe ne mai cin duka na gaske.
Shi ma.
Sannan garkuwacin da yana nuna cewa yana da ƙarfi. Shi yasa da kowa da kowa yake ganin wasan kawai sai an tashi a wannan wasa. Shi yasa ne ce mu jinge na ganin magana mu ajiye ta anan.
To, Malam Sani, ni kace
Ga Muhammad Sani Gidan Dare na Bishir ya ku karkata abubuwa.
To, kamar yadda Tambuwal da duka kun kai magana akan wasa tsakanin shi Musa da Garkuwan Cindo. Wasa tsakanin Musa da Garkuwan Cindo duka gogaggi ne, amma kamar yadda shi ya yi magana na cewa gogewa ta dambe, Garkuwan Cindo za a iya cewa yana gaban shi Musa. Amma wannan wasan in ka dubi shi kuma Musa, irin ƙoƙarin da yake yi da na zuwa a gidan Gurma da Kebbi, ya kai takakka har can, ya yi ta buge yan gura, ya yi ta buge Gurma da can cikin birnin Kebbi, cikin Kebbi. So wannan in ka yi duba da shi kuma Garkuwan Cindo, irin wasannin da ya buga, in ka dubi ya koyaushe, kamar yadda aka yi magana cewa inda naushin shi Musa yana sauka ga shi Garkuwa bai yi. In ka duba Garkuwa ya dambe da Alƙanin Bello, wanda ga ɗaukakar dambe yana gaban Musa, ya yi shi ɗaukaka ga dambe, kuma Garkuwa ya yi ta buge shi, ya ta buge shi, ma ya buge shi. To wannan wasan kuma in mun ka duba Musa, kamar yadda ya magana, shi Musa wannan sana'a, wannan harkar ta dambe sana'a ya ɗauke ta. Duk mafi yawancin wasannin da yake yi, kamar yadda ya faɗi, bai damben gasa, bai damben mi, dambe Warriors yake buga. Shi an mafi yawancin wasannin da ya buga waɗanda ya haɗu da manya-manyan irin 'yan wasa, ya haɗu da Mai Takwasara, ya haɗu da su Garkuwa Bahagon 'Yan Sanda da kanshi, wanda duk kasan Dambe Warriors tana haɗa 'yan gida guda.
Ebola.
Da Ebola duk ta haɗa shi, ya yi wasa da su a ɓangaren Dambe Warriors. Shi kaɗai na an wasan da ba su buga ba tsakanin Musa da Garkuwan Cindo. Kuma wasa ta wadda a nan jihar Sokoto, ko in ce a duniya ma ba a taɓa yin wannan wasan ba. Kuma magoya baya na jihar Sokoto suna son su ga wannan wasan. Ganin Garkuwan Cindo tun da ya zo a jihar Sokoto yake dambe, Ali Kanin Bello kaɗai ya taɓa buge shi a jihar Sokoto tun da aka wannan gidan. Ya ci 'yan dambe, ya buge da yawa da yawa wa'inda na ɓangaren arewa suna da haushi ne. Kuma aka ga Musa shi ma a irin yadda da ko baya bayan nan ƙoƙarin da ya a wannan gidan, ya buge 'yan dambe. So wannan wasa wasa ce wadda zamu ce ba a gane maci tuwo an ce sai miya ta ƙare.
Bari in dawo kan jama'a. In mun ka diba abinda Garkuwar Cindo ya yi baya da na yanzu, baka haɗa suka ce guda ne, kamar yadda shi yake ganin Garkuwa bai canza ba. Ya yi ma Ali Kanin Bello kusan kisa huɗu ko uku, sai da ya dawo ya rama su duka. Kusan in ce duk wanda bai buge Garkuwar Cindo ba 'yan kwanakin baya ya sa da ya samu ya buge shi. Shi kuma Musa, ko wasan damben shi da ka gan shi jiya haka za a gan shi yau, babu wani alamun sanyi. Ba ka ganin akwai wani ɗan edge tsakanin su na wanda cewa za a iya ɗora wani kan wani?
Eh, gaskiya ba zan iya ce ya dora ba, saboda Garkuwa yana da ɗabi'u na dambe guda bakwai. Ciyaman ya faɗi guda huɗu a ciki. Wato shi Garkuwan Cindo, dambansa da yake da mutum, idan kai damba da shi yau, gobe, to ya koyi dambanka, sai dai ka canza masa salo. Makalli wanda ya fi kowa ƙarfi da dabarar duka da iya lokaci shine Alasa. Ka kalli dambansu da Alasa ko ka kalli dambansu da 'Yan Mage, za ka gane wane ne Garkuwan Cindo. Akwai ɗan wasan da ba zan bayyana sunansa ba, aka ce Garkuwa ya mutu, ya ce a'a, ku haɗu da shi ya ƙwala ma hannu, za ka gane waye.
Suna da yawa yanda masu.
To da haka shi sa har gobe da safe idan ka ga Garkuwan Cindo yana da wannan tasiri da karshashin ƙarfi da yake da shi a jikinsa. Har dan tana masa cewa raƙumi ka tsufa da ƙarfi.
Idan ana magana da damben da zai ja ra'ayin 'yan kallo, ina ganin cikin damben nan uku babu kamar na Autan Mamman da Garkuwar Cindo ɗin. Kamar shi ne mutane ma na jihar Sokoto sun kai kagara cewa a yi musu. Kuma akwai tambayar da shi jama'a shi ya maka ɗazu cewa me yasa misali aka gayyaci Jamus. Gabar dambe tsakanin Jamus da Gurumada a Sokoto ta fi ƙarfi, saboda mayan kudun sun ka zo wani lokaci maja suke da ɓangare guda, ko su shiga cikin Jamus ko su kamar yadda suke yanzu. Autan Mamman, Garkuwar Cindo, ni mutane suka sa za a sa ran mutane su gani ga wannan dambe?
To, wura uba. Kowa dai zai faɗi abin da ya kaso ya faɗi. Saboda gehe ne da yake. Amma ni ambassador, ni president, ni chairman, ina so in tabbatar mu kowa a nan jihar Sokoto dambe su zai kisa. Sai guda ya faɗi ciki.
To me yasa ka ce haka, ciyaman?
An yi ma waccan tambaya tsakanin Musa da Ali, ka ce kai ƙungiya ne. Eh, Musa da Garkuwa, ka ce kai ƙungiya ne. Baka magana kisa.
Eh.
Sai dai ka bar magana a sai dai abin da ya faru. Me yasa ka
Waɗanga they are two experienced player.
Ba ka ganin dambe tsakanin wanda bai taɓa yi da wani ba sai an yi saurin kisa bisa ga wanda ya san kowa ya san kowa?
A wannan na San waye Autan Mamman, kuma na san wane ne Garkuwan Cindo.
Me yasa kace dambe zai kisa?
Na Good.
Ni ya baka ƙwarin gwiwa.
Saboda supporters na Arewa suna buƙatar Autan Mamman ya buge Garkuwan Cindo a nan. Supporters na Gurmaɗa suna buƙatar Autan Mamman shi haɗu a nan, a ce Garkuwa ya buge shi. Don haka su ta ma tashi da gare su ta koma tsakanin supporters. Kuma kowannen su, shi Garkuwan tsaye yake yana jin kunya a ce ya kunyata Gurmaɗa, don nan a gidan Gurmaɗa. Shi kuma Autan Mamman shi sani nan Mamman ɗan sayin ne yake nan ne tushe na Arewa a Najeriya. So babu mai tsoron wani wallahi. Babu wata kisa, kowa ya iya. Kowa is an excellent. Kowa is an idol of himself. Don haka dambe za a yi, za ka ga kalar dambe, dambe, dambe kayan a ƙari kilan zai kai kala biyar. Babu mai tsoron wani. Za a yi dambe kuma mutane za su ga sha'awa. Kuma ina tabbatar maka cikin turmin nan uku ko huɗu da za a yi, za a samu nasara wanda zai.
Audience ba sa baki.
To idan aka yi duba da damben shi ɗan Aliyu da Garkuwan Cindo, abin da yake nuna
Ba mu kai magana da Ali ba, muna magana Autan Mamman. Duk wanda zai To.
Eh, ina son yi wata tambaya ne. Kamar damben da suka yi na ƙarshe. To yana nuni da cewa fa duk aka yi dambe sai an faɗi, saboda dambe na farko kamar an yi can jaras ne ake magana. Na biyu kuma aka dawo shi ɗan Aliyu ya buge Garkuwa.
Garkuwa.
To baka ganin damben su ba za a iya cewa zai fi kisa bisa ga shi na Autan Mamman ba, duba da damben Autan Mamman da shi Garkuwan Cindo an yi kusan su biyu yanzu babu wanda ya faɗi?
To shi ɗan Aliyu da Garkuwan Cindo, bari mu koma can mu bashi ansa. Shi dambe ne na masu ƙarfi, ko da kuɗi ko babu kuɗi, in an gamu duk da wurin ture-turen da ake yi za ka gane zai serious. No delay ne, dambe ne kawai sai wanda Allah yi, saboda babu mai tsayawa, babu mai jiran wani. Amarya ta za a to ana ta yi, so it only need a slight mistake there a faɗi. Amma damben Autan Mamman da Garkuwa dambe ne tactically, ka gane, tactically, strategically za a yi shi, ka nuna wayonka, ka yi tonan in biyo ka nan, in bi ka nan, ka yi nan, haka za su yi. Amma na ɗan Aliyu da Garkuwa ɗaga hannu ɗaya za a yi ka towa a gani. So wannan shi na sa ka ga ba a daɗewa aka faɗuwa.
Gaskiya ne.
Shi ba mu ma tunanin wai ba a faɗuwa.
Bari mu ji ra'ayin Muhammad Sani tukuna.
Ina so Ina so ne ma dan tubo ta magana guda biyu. Na ce ka kalli damben Autan Mamman, ka kalli damben Garkuwa. Garkuwa idan dai za a yi dambe ne na buga in buga, ba dafa in dafa ba, kan ka samu mutum ya kai Garkuwa ƙasa abu ne da ke da matuƙar wahala. Za ku yarda da ni idan ce ku kalli damben Yar Mage da Garkuwar Cindo, tunda duka salon damben su guda ɗaya ne. Ka kalli shi kuma Autan Mamman in dai dafa a buga ne, to da ya dafa yanzu ya buga mutum baya yi, saboda yana da salo, yana da dabara. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa in aka haɗu dambe tsakanin Garkuwar Cindo da Autan Mamman dole sai dai a yi ɗaya. Saboda Autan Mamman idan ya shigo ya manne da Garkuwa, Garkuwa na tashi sa. Shi ma idan ya tsaya daga nesa ya auna masa yana tashi sa. Ni ana fahimta ma musani gidan dare mai ka fahimta.
To su ma a wannan ɓangaren kaga nan wagga ita ma fafatawa ta wadda magoya baya na duniya kowa yana son ya ga yadda za ta kayawa, musamman a wannan lokacin da aka dan ɗauki lokaci ba a yi kara ba tsakanin su, wanda magoya baya suna son su ga wannan kara tsakanin Garkuwan Cindo da Autan Mamman. Dukkanin su gogaggi na. Bangaren Arewa suna son Autan Mamman ya samu nasara akan Garkuwan Cindo a jihar Sokoto. Bangaren Gurmaɗa ma suna son Garkuwan Cindo ya samu nasara a jihar Sokoto, wanda in ka kula dukkanin su, kamar yadda Jamashi ya magana, damben Autan Mamman da fa buga kamar salon in ka kalli damben Garkuwan Cindo da Alasan Garkuwar Bago 'yan sanda wanda an kai a jihar Sokoto, to duk salon damben Autan Mamman da Alasan suna da yanayi da kala guda, da fa ka buga shina. To in kuma aka ce a yi dambe na rugo-rugo kowa ya ja, ko kuma a ce a game kowa a buga a ja a buga, to gaskiya Garkuwan Cindo yana gaban Autan Mamman saboda ƙarfi da yake shi, duk da shekaru da yake da fama da su, amma har yanzu in ka kula wari ne wanda ya dambe da shi, duk wanda wari ne wanda sun kai dambe wanda suka buga lokaci da har zuwa yanzu babu wanda ya ƙarfin Garkuwan Cindo. Jiki ne lahiya lau, zaka gane shi zaka ɗauka ma kamar ba ɗan dambe ba. In ka kula yanayin jiki ne bai irin ya kuci wannan ba. To har yanzu wannan ƙarfin da yake da shi Garkuwan Cindo yana da shi, sai dai shekaru su kuma kasan gaskiya na dole akwai ɗan ja baya. Shi ma Garkuwan Cindo na shi Autan Mamman ɓangare ne musamman kasan bayan ya fama da jinya ya dawo, Dawowar da ya yi, ya yi bala'in da ba a taɓa tunanin Autan Mamman zai yi wannan bala'in ba na kashe-kashen da ya yi. Ya buge duk wanda ana hawa layi zaka ji an ce Autan Mamman ya buge, Autan Mamman ya buge, musamman a baya bayan nan ma, bayan faɗuwar da tun lokacin da Bahagon Ali Ka'oje ya sumar da shi a jihar Kano, da ya dawo har yanzu ba wani wanda ya koma mai irin haka kwattara da shi.
Kinan dai yanzu gaba ɗaya maganganun da aka yi, babu mutum ɗaya da aka yi tunanin zai iya nasara akan wani a damben.
Wato ciyaman, ni kamar ina ganin tun rashin lahiyar da Autan Mamman ya yi, da ya dawo, duk zugin da ake cewa Auta ya dawo, ni a nawa ra'ayi Autan Mamman bai dawo ba. Ya dawo kuma ya dawo dambe ya canza. Da Autan Mamman ba da amarya ba ne. Yanzu Autan Mamman har da biyun Sama'ila amarya yake.
Gaskiya ne.
Autan Mamman da kowa ya taka, ko kisan da Garkuwar Cindo ya mai.
Ai, amarya ce.
Kana jin rafari na faɗa mai, coach Sani Yaron Mamman na ce mai babu amarya, babu amarya, babu amarya, bari kai ka yarda Autan Mamman ɗin dawa shine har yanzu kamar yadda Muhammad Sani ya ce.
A'a, abin da ya kamata ka gane, ni sanin da ni ma Autan Mamman defender. Autan Mamman na baka dama ka yi mai bugu biyar. Shi abin da ɗaya ka nema target To abin da ya sa ka ga salon dambe ne da Garkuwan Cindo ya zama dole sai ya yi amarya.
ya buga.
Ya yi Garkuwan Cindo tsawo. Kuma ya buge Garkuwan Cindo ɗaya, ya buge Garkuwan Cindo biyu. Mutane da shi Garkuwan Cindo sun haɗa mai hujjar dalilin buge shi. Na ɗaya dai, ko ya taso ba zai kai wurin Auta ba. Shi yana da zuciya cewa wane ne ƙaramin yaro ne, Auta ne, bari in ta in canye shi. So wurin wannan decision yake samun matsala. Don haka kuma yanzu shi kuma Auta bai da wannan hankurin Na da.
na da. Haka.
Bai da wannan abin da yake da shi na da cewa bari in yi hankuri. Don haka shi ma idan ina son in kai ga Garkuwan Cindo, dole sai na bashi dama ya to inda nake.
Gaskiya ne.
Saboda ko can abin da ka koma ka diba duk kisan da ya mai, garkuwan ka bi ne da gudu ba. Saboda reni ya da ɗauka ce wane ne shi, wane ne kuma shi dama yana da wannan indulgence din na yayi mutum tage da samu. To yanzu this time around dole na damben su ya zan amarya, saboda kowa ya buge wani. Kowa ya buge wani.
Gaskiya.
Dama abin da Garkuwan Cindo, ina nan Kano, ni ne MC ran da an kai wannan dambe. Ina dibin sai da Auta ya ma Garkuwa bugu bakwai, jini kai ta ga huska ta yi, amma ƙara kuwa shi kan shi na taso mai. To har ya samu nasara. Ban taɓa ganin Garkuwa ya yi celebrating yana ɗiba ƙasa yana zuba ma jiki ne ba irin sanda ya buge Autan Mamman. To yanzu babu wani wayo, kowa ya buge wani, sannan kowa ya zan babba ne, kuma kowa bai koyan wani ya buge shi.
Za ta yi kisa kamar yadda ka ce, saboda lokaci yana tafiya.
To.
Wa zai yi kisa?
Ban sani.
Ga ganin ka.
Na'am, yauwa.
Ni kan wannan ban sani ba.
To ga hasashe kai wa ke ganin zai
Wanda Allah ya ba.
Jamash.
Na to ai a maganar da nake ne guda biyu na ce duk idan ana damba a duniya, akwai wanda shi farmaki yake, akwai wanda kariya yake. Duk wanda tsautsayi ya sa ya sauka daga abin da yake ya aran wani, to an yi aran hannu, babu matsala.
To, babu.
Sai Muhammad Sani faɗa cewa shi Autan Mamman, in kana son ka ga dambansa, to kalli kadara Autan ɗan Bunza. Za ka iya masa biyar domin ya sarrafa abin da muke kiransa farmakin tazara, shine distance management. Distance management ita wacce abu ce take ba wa ɗan dama ya kai hari mai kyau ko kuma ya kaucewa bala'i da ya biyo shi. To idan Autan Mamman ya tsaya ya siffata ya siffata, shine ciya mai yake magana cewa fusata shi yake, kamar yadda Ali Kanin Bello da Garkuwar da shi ma sai ya fusata shi, in Ali ya taso sai su shi. To Ali sai ya sa wa kansa haƙuri na cewa duk abin da akan ba zan taso ba, shine kaka abin nasu ya rabu. Da haka wasan ba za mu iya cewa kawai ga abin da zai faru ba sai an tashi wannan wasan.
To kai kana tambayar mu. Ai kai ma ya kamata mu tambaye ka.
Shamsu Shagon Niga.
Eh, in kai dai.
Oh, ni to.
Eh, to ina son kai ma kai mana analysis ga wanga dambe. Ya kaka ganin za ta kasancewa, zai yi nasara?
Tsakanin Autan Mamman da Garkuwar Cindo? Autan Mamman zai buge Garkuwar Cindo.
To me hujjarka?
Idan zai zo wuri na ni Al'amin.
Hujjarka muka so ka faɗa mana.
Eh, shi ta ce zan faɗa maka. Auta ya ce na'am. Salon damben da kake yi na haƙuri, ka dai yi mai uku, ya yi ma guda, har yanzu shi ke nema. Ka bashi ya tafi, ka tare shi yadda ka saba yi mishi. Insha Allah za ka bashi.
To,
Idan ya amfani da taka fasaha kenan.
Gaban yan kallon Sokoto. Eh, tashi fasaha dai, ai ita ce an ka san shi da ita.
A taka ai ya aje
Ba ni aka sani da ita ba, tsaya. Ni ba ni an ka sani da wannan damban ba.
To ya canza ta.
Autan Mamma an ka sani, da zai koma ga salon shi wanda yake yi. Na hankuri da lissahi?
Wa zai ba shi shawara ya koma ga salo ne?
Ni ne ke ba shi shawara ka koma irin damben Kanada.
To ni kuma ina faɗa maka.
Baka turmi biyu da Garkuwar Cindo.
Ni ko ina faɗa maka, idan an yi haka damben bai kyau. Wallahi ba za a yi shi mutane su ga sha'ani ba. Saboda wanga abin da kake A'a.
Kana faɗi don biyan buƙatar ka ne. A'a.
Ai wannan kai mai gidan dambe ne.
Ba hujja ta Tsaya mana, a'a, ai yanzu ba matsayin mai gidan dambe nake a nan ba.
A'a, na ce maka kai sharhi a matsayin mai sharhi, ka ce kai mai gidan dambe ne.
Abinda nake nan- Ai ni kullum ina ba da ansa bisa ga abin da ka faɗi.
To yanzu ka dawo mai sharhi, mu ɗauke ka a to mu ɗauke a matsayin mai sharhi ake magana.
Kai ka yarda da cewa idan autan Mamman ya koma, ai ni na gaya maka dalilan da yasa auta ya buge garkuwa. Kuma na faɗa maka yanzu dalilan da yasa ɗan su yake kyawu. Dama dai auta bai son ya faɗi. To ya faɗi.
Haka.
Already shi ko garkuwa bai da abin da ya gudu, an buge shi, an buge shi. So duk wadda ne shi sai ka nema.
Dole sai tafiya ne
To wannan gudan da ya samu, to ya ɗebe mai duk wata tsoro. In ka ce ka buge ni, to ni ma na buge ka.
Ba ni fansa zan iya warware.
In ka ɗaga mu uku, in ɗaga ma ɗaya.
Whatever dai, an na dai buge ka, ka buge
Idan ka
Sosai.
Saurara ni ka
diba damben da za a yi, ai wannan damben ne wanda ba a taɓa yi ba Sokoto. Duk wanda an ka buge, ban magana ko ina, duk abokin damben ka son yake ya kunyata ka, ya buge ka. In ya buge ka ka kwaɗi, an kai ihu, wasu za su ji daɗi, wasu za su ji baƙin ciki.
Shi dan samu abin da ya samu.
Yawwa, to abin da za ka yi ka kare mutuncin ka, autan Mamman,